Rahmanir Rahim. Komai nisan dare, babi na 12. Har Yarima Sa'udu ya juya da nufin hawa dokin sa, wani tunani ya tsaye da shi. Ya kamar ya share kawai sai tafiyar su, amma zuciyarsa da ba ta wani ƙwarin yanke abubuwa a lokaci ta sa ya kasa. Saboda haka ya juya inda su su ma ke shirye shiryen barin wajen, ya kira shi. Ma'amun. Sai da Bure ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya juyo da kansa, domin duk duniya mahaifinsa ne kaɗai ke kiransa da wannan suna. Shi kaɗai ne mai kiran farkon sunansa, kowa ya fi tafiya ga Buret kawai. Za mu iya ɗan samun wuri mu yi magana? A yi tambaya lokacin da ya ƙaraso ya tsaya a gabansa. Mu je daga can, ya nuna bayan wata katuwar bishiya da ke da ƙarancin mutane. Bayan faffaɗar jikin bishiyar ya kange su daga idanuwan mutanen da ke wajen ne, Yarima Sa'udu ya harɗe hannuwansa a ƙirji ya ce, da ban yi niyyar faɗa maka komai ba don ba hurumi na ba ne ko kuma abin da ya shafe ni. Sai dai zan sanar da kai ne don taimakon yadda ka karɓe mu kawai. Ina jin ka, Bure ta faɗa, muryarsa ya na nuna ƙaguwar ya ji ko menene. Yarima Sa'ud ya zoƙi numfashi ya fitar kafin ya ce, waɗanda suka yi wannan ta'asar ba mutane ba ne, wasu halittu ne da ke can wata nahiya ta ɓangaren duniya. Kuma ‘yar uwata da nake nema babu ita a cikin gawarwakin, halittun sun tafi da ita. Abin ya so ya ɗaure wa Bret kai. Ta yaya kuma ita kaɗai? Ya tambaya. Yarima Sa'ud ya girgiza kansa, har da yariman ku da kuke nema. Bret ya ji zuciyarsa ta tsaya, sannan numfashinsa ya ɗauke. Ƙarar bugun zuciyarta ya ƙaru. Kamar wadda ta yi tseren ceton ranta, wani dunkulen abu ya tsaya mata a makogaranta, ta rinka jin tamkar an toshe wurin fitar numfashinta ne, kirjinta ya yi mata nauyi. Ta kasa janye idanuwanta daga yadda suka haɗe da nasa tsukakku. Jira kawai take ta ga abin da zai biyo baya. Huzail da ke tsaye a gabanta ya haɗa girarsa cikin mamaki, shi ma yana kallonta. A lokaci ɗaya fararen idanuwanta suka juye masa zuwa irin wanda ya taɓa sani a baya. Idanun da ya kasa mantawa da su tsawon shekara guda. Sai dai waɗancan masu ɗauke da tsoro ne, waɗannan kuma cike suke da fushi. Waɗancan kuma suna ɗauke da roƙo ne, waɗannan kuma cike suke da ruɗani. Amma yadda take faman kifta su, haka waɗancan ma suka dinga kiftawa ba ƙaƙƙautawa. Kowa da iface-ifacen mutanen wancan lokacin suka dawo cikin kunnensa. Ya dinga jin kamar zai ga gilmawar itatuwan wutarsu lokacin da take manne a jikinsa daga bayan wasu manyan ɗarurruka. Ba zai iya kwatanta kamannin wannan da kuma ta baya ba, dan a wancan lokacin idanuwanta ne kawai a buɗe, fuskar ta rufe take da wani bakin abu da iya zirin idanuwanta kawai ake gani. Amma a yanzu siririyar girarta, dogon hanci da kuma ɗan bakinta gaba ɗaya a fili suke. Dukkanin su a tsoke kamar suna jiran abin da zai ce. Abin da zai ce hakan yayi saurin jawo da shi daga tunanin da ya tafi. Ya yi gyaran murya sanda idonsa ya hango masa wani dutse da ke gefe. Ya matsa ya janyo shi zuwa saitinta, sannan ya zauna yana fuskantar ta sosai. Ta fahimci kallonsa kallo ne na rashin yarda, kamar yana shirin karasar da zargin da ta gani tun farko cikin idanuwansa. Ta sauke gashin idanuwanta ƙasa yayin da zuciyarta ta shiga tsere, ba ta son ko kaɗan ya gane ta. Hakan shine abu na ƙarshe da take fatan ya same ta a yanzu, amma ta san me za ta yi, za ta nuna masa bambancin halayenta da wancan don ta juyar da tunaninsa. Ƙwarai hakan za ta yi. Ta shiga gyara zama, hannunta na dama na lullube cikin yashin wajen, ko da za ta samu wani abu da zai taimaka mata a matsayin makami in buƙatar hakan ta taso. Ya sake yin gyaran murya sannan ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba. Sai kuma ta ji ya ce, na daɗe a wajen nan har na yi duk abin da zan yi, baki ma san na zo ba. Abin da take jira ya faɗa kenan, amma bata san me yasa ba sai ta ji kamar wani abin daban ya faɗa. Ko dan yadda muryarsa take da zurfi ne, ko kuma yadda ya fidda kowanne harafi a hankali. Kin tabbata nan ne a rubuce jikin takardarki? Har cikin zuciyarsa ya so ta amsa da akasin hakan, don tun lokacin da ya ɗauko takardar da ta bambanta da ta Paris yake fatan a haɗa shi da wanda zai fahimce shi, don a yadda tsarin yake babu abin da mutum ɗaya zai iya a gasar gaba ɗaya ba tare da abokin tafiyarsa ba. Hakan ya sa tun lokacin da ya ƙaraso wajen ya ganta yake tunanin yadda komai zai tafi masa ba tare da an samu matsala ba.
Janyo ta yayi ta koma jikin shi, limshe ido yana jin yadda yanayinsa ke canjawa. A hankali ce, to ki sha kuruminki har sai kin gaji da kallo na ai.
Zafarin ta ci gaba da kallon yatsunta, ba ta yi magana ba. Me yasa za ta yi shiru?
Sake shigewa ta jikin shi tana rufe ido.
Ita da take shirin nuna akasin halayenta.
Sultan rintsa ido ya ce, kar fa ki riƙa tamun lissafi amarya.
Kamata ya ta ce shi ya kamata ta tambaya hakan ai, tunda a wajen ya zo ya same ta.
Dariya ta dagowar da za ta yi ta ji ya haɗe bakin su waje ɗaya.
Wataƙila ganin ta yi shirin ne ya sa shi ci gaba da magana.
Ido ta zaro jin yadda yake tsotsar mata lips. Shi kam har ya fara mantawa a mota suke.
Lokacin da suka tara mu ɗazu na san kin ji suna faɗin cewa kwana 100 kawai muke da shi mu gama abin da za a tura mu.
Ya soma ƙoƙarin zuke mata zip ɗin rigarta. Jin yadda fatar jikinta ta yi laushi sai ya kuma rikicewa.
To samo wannan dutsen da kuma inda za a kai mu shine mataki na biyu, kuma abin da za mu yi cikin kwanaki 100 ba wai gini ba.
Kuka Sultana ta soma jin yana murza mata ƙirjinta. Ganin ba zai daina ba sai ta soma ƙoƙarin ture shi, amma ta kasa.
Da sauri ta ɗago idanuwanta don ganin dutsen da yake magana a kai.
Wani kukan ta kuma saki iya ƙarfinta.
Fari ne ƙal, ya ɓare shi a tafin hannunsa yayin da rana ta dallabe shi, ta baza haskensa zuwa kowanne ɓangare.
Da sauri ya dawo hayyacin shi yana sauke ajiyar zuciya. Kallon ta ya ga tana kuka. Janyo ta jikin shi yana faɗin, "I'm so sorry sweetheart.
Ya ci gaba, zaman da muka yi a nan da duk abin da ya biyo bayansa shine mataki na farkon da suka faɗa.
Wallahi na manta muna mota ne. Kuma ke ɗin ce kika rikita ni." Sultan shiru ya ta yi tana tsoron kar ta kuma magana ya mata abin da ya yi yanzu.
Amma da zarar mutum ya samu dutsen nan, to mataki na biyu ya fara kenan. Daga nan kuma Mamaki da rashin fahimtar komai ya kama ta.
Shi kuma sai murmushi yake saki yana tuna laushin fatar jikin Sultana.
Ta haɗa girarta biyu kawai tana kallon sa.
A ɓangaren mutanen naku kuwa, tunda suka shiga ba mai yi wa ɗan uwan shi magana.
Ni fa ba abin da na fahimta a duk zancenka. Meye mataki na farko, meye mataki na biyu?
Sai can Imam ya ce, "Tsamiyar aljanu, yau baki magana ne?"
Meye wannan dutsen, meye amfaninsa, sannan waye kai?
Murguɗa baki ce ta ce, "To me kake so na ce da kai? So kake na yi magana ka matse ni kamar wata bebin roba?"
Wazir ya cije gefen leɓensa yana kallon ta.
Ta faɗa tana cuno baki gaba, duk da yana cikin jin haushi auren nasu, amma sai da ya murmusa ganin yadda take cuno mishi baki.
Muryar ta ma ta yi kama da ta mace. Sai dai in har bata gane abin da ya faɗa ba, to me zai ce kuma ta gane? Sam baya son wata doguwar magana a yanzu, balle kuma yi mata wani dogon bayani.
Ce, "To ke ko yar hiran nan baki iya ba irin ta ango da amarya?
Rabuwarsa da Faris ya sa shi rasa kuzarinsa.
Ni fa dama matsala ta kenan da auren kwaila, sai dai kai ta ɗaukar kayan takaici, musamman ma in babu soyayya," ya faɗa yana kauda kan shi gefe.
Wannan shine karo na farko a rayuwarsa da zai ɗauki wani tsawon lokaci ba tare da shi ba, dan babu wani takamaiman lokacin sake haɗuwarsu.
Iman ji ta ranta ya ɓaci, wato shi a ko ina ma sai ya ce baya son ta.
Ya tuno yanayin idanuwansa kafin su rabu. Wani abu ne da bai taɓa tunani ba, wani abu kamar tsoro ko fargaba, wani abu da bai taɓa gani tare da Faris ba, domin shi ɗin mutum ne mai ƙoƙarin tunkarar abu komai haɗarinsa.
Kallon shi ta ce, "Daɗin ta ba, ni ma ba son ka nake yi ba." To alhamdulillahi, ka kuwa ai ba takura, idan ka ga dama mu yi magana, idan baka gani ba ka yi shiru. In ba auren kaddara ba a gare ni wallahi, kuma albarkacin Umma kake ci, shi yasa bana nuna maka asalina.
Saboda haka abin da ya gani ya tabbatar masa da gaske Faris na shakkar wajen nan. Ya so Saje ba shi ƙwarin gwiwa a lokacin, amma ya kasa, dan shi kansa ba shi da tabbacin Faris baya hango irin abin da ya gani cikin idanuwansa.
To kar ka sake ka kai ni bango. Allah ma ya so ni da ni ba maza nake runguma ba, kai kuma sau biyu kana matse ni don kwartanci, ta faɗa tana buɗe ƙofar hanci.
Ya lashe labbansa na ƙasa kafin ya sake magana. Gaba ɗaya tsarin da Sadani ke amfani da shi wajen gasar bayi ya rabu ne gida uku. Na farko shine zaman da muka yi wajen nan da duk abin da muka yi a cikinsa.
Dariya ya ce, "Kut, ina ruwan ta faruka wannan buɗe hanci haka?
Na biyu kuma ya fara ne daga samo dutsen nan zuwa inda zai kai mu.
Kin kai da kika yi muni kuwa? To Allah dai ya so ni da ba zaɓi na bace ba."
Abin da suka tara mu ɗazu suke faɗa mana ba shine ainihin abin da suke nufi ba.
Kuka Iman ta saka tana zazzaga mashi masifa, shi kuma yana murmushi har suka je airport.
Kalmar gini da suke faɗa don kawai ya ɗauke hankalinmu daga samo wannan dutsen ne, wanda shine dalilin turo mu nan wajen.
Suna zuwa su Daɗi suka samu ba jiran su ba.
Me yasa suka ki faɗan hakan to?
Ba ɓata lokaci suka shiga dukkansu, sai da jirgin ya cika tukunna suka tashi sai ƙasar Togo.
Sannan kai ta yaya aka yi ka sani? Yadda na sani ba matsalar ki ba ne, sannan ba za su faɗi hakan ba ne don ba kowa suke buƙatar ya sani da wuri ba.
Jirgin su na sauka a airport, masu tsaron Daɗi da Daɗin Sultan suka zo ɗaukar su.
Wai sai lokaci ya ƙure sannan za su same shi.
Sun kai 40 duk suka kewaye har da su Daɗi za su biyu, kowa hannun shi riƙe da bindiga, manyan maza majiya ƙarfi wanda fuskar babu annuri.
Zafarin ta jiyar da idanuwanta ga barin kallonsa. Ubangiji ya sani ta tsani wajen nan da koma me yake tunanin yana gaban su. Mafita kawai take nema, so take ta samu lokacin da kwakwalwarta za ta samu nazarin yadda za ta ɓullo wa matsalarta, ba wai zuwa mataki na biyu ba.
A hankali duk kowa fito, su Daɗi suka fara tafiya tukunna sauran. Hanan ta ce, "Tab, lallai naira ta yi ajali, kalli fa wannan duk masu tsaron amare ne."
A tunaninta da mataki na farkon da ma na biyun duk ɗaya ne, tunda dai a ƙarƙashin halittun suke.
Shamsiya ta ce, "Gaskiya dai Allah ya ba masu albarka." Amin suka faɗa.
Ita matakin barin wajen ne kawai a gabanta.
Suna isowa unguwar, tun daga bakin ƙofar shiga 'yan tsaro ne har ƙofar falo.
Ba wani abu ne mai tsawo ba, za ki ɗora hannunki ne kawai a nan.
Umma ce ta fara fitowa da murna, ta tare su Iman, maguɗiya na biye da ita tana yin guda.
Ta juyo tana kallon yadda yake bayani yana nuna dutsen. Ni ban zo wajen nan don yin wata gasar bayi ba. Kaddara ce ta jefo ni kuma ba zama zan yi ba.
Rungume su Umma ta ce, "Barkanku da zuwa cikin familin Nasir gidan kuɗi.
Neman hanyar fita nake. Saboda haka babu mataki na biyun da zan je.
Allah ya saka sada mu da alkhairi da ke tattare da wannan aure ya kuma raba mu da sharri da ke cikinsa."
Huzal ya fitar da iska cikin bakinsa kafin ya kalli gefe. Shi dama ya san za a zo wannan gaɓar. Shi yasa tun lokacin da yake wuce mutane ya ga wasu an haɗa su da mata, zuciyarsa ta yi fatan kar shi ma abokin haɗinsa ya zama mace.
Iman ko kunya ce ta kama ta, sai nokiya take tana sunkuyar da kai ƙasa. Masaukin baƙi aka kai su Laraba, su Imam kuma ɗakin da ke kusan na Umma aka saka su.
Ya juyo ya kalle ta daga yanayin idanuwanta da kuma yadda ta faɗi maganar dalla-dalla, ya san da gaske take.
Umma dama ta kawo mai gyara, suna huta aka soma gyara su ciki da waje duk da an yi musu a gida.
Kuma ba ƙaramin bayani zai yi mata ba kafin ta fahimce shi. Sai dai shi ba shi da wannan lokacin a yanzu.
Iman kamar za ta yi kuma ta ce, "Kai, ni fa gyaran nan ya fara isa na wallahi.
Zuciyarsa ta ƙagu ya bar wajen nan. Ya ƙagu ya kai ga matakin da zai cimma burinsa ya bar wajen nan.
Kusan wata guda ana mana abu ɗaya." Mai gyaran ta ce, "Ai dole yara a gyara ku tsaf, mace sai da kwalisa da gyara, don haka ku bari na yi muku abin da aka ɗauko ni."
Hankalinsa a koda yaushe a rabe gida biyu yake, tunanin yadda zai gama da abin da ke gabansa da kuma gida can ƙasarsa da halin da suke ciki.
Shiru Iman ce tana cire ido.
Idanuwansa suka kai kan sarƙar da ke tsakanin barbajajjen gashinta.
Dariya ta bawa mai gyaran ta ce, "Kai yarinyar nan kina da abin dariya."
Ba sau ɗaya ba ba biyu ba ya ga lokacin da hannunta ya taɓa sarƙar.
Murmushi Sultana ce ko ufun bata faɗa ba, sai tana abin da Sultan ya mata a mota take yi.
Wani tunani ya gifta kwakwalwarsa, ya cije gefen leɓensa sannan ya miƙe.
Umma ce ta shigo ta ce, "Yauwa, idan kin gama musu wannan ma amarya ce ki gyara min ita tsaf kafin su koma gida."
Ta yi zaton zai yi magana amma ta ji shiru. Maganganunsa sun nuna kamar akwai wani abu da yake son yi a wannan mataki na biyan.
Mai gyara cikin girmamawa ta ce, "To madam, insha Allah."
Da yake ta jaddadawa, bai kamata ya amince da ita da wuri haka ba.
Fita Umma ta ta koma wajen su Momin Sultan. Zaune ta same ta tayi tagumi, hawaye na bin kuncinta.
Ta ɗago da niyyar ganin me yake yi, amma sai ganinsa ta yi yana ƙoƙarin tsugunnawa a gabanta.
Cike da mamaki take tambayar Momin Sultan, "Lafiya dai na ga kina hawaye?"
Kafin ta gama tantance me zai yi, ta ji hannunsa a ƙirjinta, sai kuma wani irin zafi daga bayan wuyanta.
Momi ta ɗago tana share hawaye ta ce, "Wallahi yau ɗin nan duk bana jin daɗi, tunanin rayuwa nake duk da na rasa nutsuwata.
A lokaci ɗaya ta ji jikinta ya yi shiɓir kamar wani abu da ke riƙe ta ya janye.
Tunda aka fara bikin nan nake jin haka.
Idanuwanta suka gano wata sarƙarta a hannunsa, sarƙar da tunda ta yi wayo a duniya ta santa a wuyanta.
Kila akwai wani abu mai mahimmanci a taron nan wanda ban san da zuwan shi ba."
Ba ma haka ba, mahaifiyarta ta shaida mata tun ranar da aka haife ta, kakarta ta sanya mata ita.
Zama Umma ta ce, "Haba dan Allah, wai yaushe zaki daina kukan nan da kike yi dare da rana?
Ba ni da lokacin yi miki bayani har ki fahimta, kuma dole sai mun je wajen nan.
Ni fa ban ga amfanin wannan kukan naki ba. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai yi daidai." Momi sake share hawaye ta ce, "To shikenan, Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarmu.
Saboda haka in ke baki yarda ba, shaidar hannunki za ta taimaka min. Ta girgiza kanta da sauri lokacin da ta yi yunƙurin fizge ta daga hannunsa, amma tuni ya riga ya haɗa sarƙar da wannan dutsen, sannan ya danna ɗan yatsansa.
Amin," cewar Umma tana murmushi ta ce, "Kin ga amare sun zo, baki je tarbar surukan naki ba, kina ɗaki
Maimakon hannunta ya sauka a kansa, sai
Na biye da su sai ƙawayen amarya da abokai.
Bata tsaya jiran komai ba ta caka masa katakon da ƙarfi a gefen kafaɗarsa.
MC ne ya shaida cewar shigowar angwaye da amaransu.
Wazal ya ware idanuwansa lokacin da ta ƙara tura shi jikin bishiyar da yake jingine, sannan ya zaro wani irin katakon ta nuna masa shi a fuskarsa ta ce, "Wannan shine sakamakon kawo ni wajen nan ba tare da izini na ba.
Kowa mai da kallon shi bakin ƙofa, suna son ganin wannan amare da suka yi nasarar zama surukan familin Alhaji Nasir gidan kuɗi. Suna shigowa kowa sai yaba kyawun amare yake, wasu kuma na kushewa, wasu na yabawa, har suka karasa inda aka tanadar musu domin su.
Don haka ka bani sarƙata in koma kafin na biyu ya shiga jikinka." Sai dai ya ɗauki sakwanni yana kallonta sannan ya ma fahimci me take nufi.
Zama suka MC na faɗin, "Muna buƙatar abokan ango su zo su ba mu story ɗin angwaye, babu ɓata lokaci."
Ya kalli siraran yatsun da ta riƙe shi da su, da alama da ƙarfinta ta tara a nan.
Abokan su Imam biyu suka tashi suka jawabin tarihin su Imam.
Ya sa hannunsa na dama ya damƙe su sannan ya fisge katakon ya yunƙura ya jinkirta da ita ta koma jikin bishiyar.
Suna gama aka buƙaci ƙawayen amare su zo su ba da tarihin amare. Su ma ba ɓata lokaci suka yi jawabi na aka ci gaba da abin da ya tara su.
"Wannan ciwon mai warkewa ne, amma yadda lokaci baya komawa baya, haka ke ma babu ta yadda za ki koma wajen can.
Ana kiran sallah aka tashi kowa ya dawo gida. Hanan ta ce, "Wash, gaskiya na gaji sosai wallahi."
Sarki kuma ke da ita sai dai a mafarki sarƙarki."
Shamsiya ta ce, "Ai ni ma haka.
Yana gama faɗar haka ya buga kanta da bishiyar sannan ya miƙe tsaye ya sa hannunsa ya fizgo katakon daga jikinta.
Gara mu samu bacci, gobe walima za a yi." Haka suka soma hira har bacci ya gaba da su.
Da gudu kuwa jini ya shiga bulbulowa kamar ana tunkuɗo shi.
Sultana ta kiran Sultana bata ɗauka ba, sai ya tunanin ta yi bacci ne kila.
Zafarin ta miƙe tsaye dafa da kanta tana kallon yadda yake danna wajen da hannunsa lokacin da Sahila ta takura ta su haɗa katakon wai don tsaron kai.
Hakuri ya ajewa da shi ma ya kwanta. Shi kam gogon naku kallon shi ta tsaki ya ja. A ran shi yana faɗin, wai shi wannan kamar wani maye ya liƙe wa yarinya ƙarama, ko kunya ma baya ji.
Sam bata yi tunanin cewa da gasken zai mata amfani irin haka ba. Zuciyarta ta kawo mata tunanin ta samu wani abu ta sake buga masa a kansa ya suma.
Haka dai ya ta mitar shi har bacci ya gaba da shi.
In ya so ta lalube shi ta ɗauki sarƙar ta bar wajen.
Washe gari da yamma aka yi walima, malamai mata suka yi wa'aziya akan zamantakewar aure da kuma haƙƙin auren kanshi.
Za ta iya komai akan sarƙar nan. Ita kaɗai ce alamar da ke tuna mata cewa ta taɓa yin wata rayuwa mai inganci.
Bayan an tashi aka shirya amare don kai su gidansu wanda yake nan bayan kaɗan da gidansu Umma.
Dan wani gefen na tunaninta ya fara gaya mata cewa a nan aka halicce ta. Ta matsa kusa da inda yake tsaye ta ce, "Ka bani sarƙata."
Ƙarfe 8 daidai aka ɗauki amare zuwa gidajensu.
Ya jiyo shi ma a fusace hannunsa dafe da kafaɗarsa ya ce, "In kika sake magana zan yanke harshenki."
Kuka sosai suke ganin da gaske fa barin danginsu da su za su yi. Da ƙyar aka ɓamɓare su a jikin Laraba suna kuka aka sa su a mota.
Sai dai bai gama rufe bakinsa ba idonsa ya kai kan bishiyar da ke bayanta. Wani abu ya gani kamar reshen jikinta ya yi motsi.
Bayan sun isa, ƙawayen suka rabu gida biyu, wasu suka zauna da Iman, wasu suka zauna da Sultana.
Ya ƙura mata ido don tabbatarwa. "Idan baka so na sake magana ka bani sarƙata da kuma wannan dutsen in koma.
Angwaye na shigowa sashen Sultana suka fara shiga.
Har ni ɗin ba za ka sake gani ba balle magana ta."
Nan fa aka fara cinikin siyan baki. Su sun ce 500,000 za a ba su, su kuma sun ce yayi yawa.
Ta faɗa tana kallon sa. Ganin ba sauraron ta yake bai sa ta juyo zuwa inda saitin idanuwansa ke kallo.
Sultan ya ce, "Gaskiya ku ba su yanda suka ce, sai kun tsaya kuna ɓata mutane lokaci."
"Meye a wajen? Ki rufe bakinki, ina son in tabbatar da abin da na gani ne." Ya faɗa yana yin gaba a hankali.
Dariya Shamsiya ce ta ce, "Yauwa ango, ka faɗa musu su ba mu kawai dan ba nan za mu tsaya ba, akwai ɗaya amaryar," ta faɗa tana fari.
"Me ka gani?" Bai ce komai ba ya ci gaba da matsawa gaba a hankali. "Wani abu ne mene? Idan ni ban ga alamar komai a wajen." Ya juyo da wani irin sauri ya rufe bakinta da yatsunsa.
Ɗaya daga cikin su ne ya fiddo kuɗin ɗauri 5 ya ba su ya ce, "To gashi shikenan ko?"
Ɗaya daga cikin reshen bishiyar ne ya yi motsi, don haka ki rufe bakinki.
Amsa Shamsiya ce ta ce, "Haka nake so."
Ya sake juyawa ya nufi bishiyar ta yi ƙaramin tsaki kafin ta sake magana.
Tashi suka yi suna yi wa Sultana sallama, ita kuma na riƙe da hannun Shamsiya.
"Ina da tabbacin kwakwalwarta ta juye bayan ka faɗo.
Shamsiya ce ta zuciyarta ta karye, amma sai da take ta cire hannunta.
A ina ka taɓa ganin bishiya ta yi motsi duk faɗin duniyar nan?"
A nan Sultana ta ce, "Ki yi haƙuri da zaman aure, Allah ya baku zaman lafiya."
Ta matso da sauri ta wuce shi ta tsaya dab da bishiyar ta ce, "Bishiya ba ta motsi, ka yi wa kanka adalci, ka riƙe wannan ko don."
Tukunna ta fice tana share hawayenta. Bangaren Iman suka shiga, nan ma suka ce yadda aka bawa ƙawayen Sultana to su ma haka za a ba su.
Kafin ta rufe bakinta reshen da take nuna ya cafko hannunta cikin wani irin sauri da ido ba zai ɗauka ba ta yi ƙara lokacin da wani reshen da ke saman kanta ya janyo ta jikin bishiyar gaba ɗaya.
Ba su yi musu ba suka ba su. A tare suka fito da abokan ango wanda za su maida su gidan su Umma. Hanan ce kaɗai bata fito ba.
A lokaci ɗaya dukkan sauran suka shiga karawa kansu tsawo suna ƙoƙarin kanannaɗe ta ta kowanne ɓangare.
Zama ta tana bawa Iman haƙuri da kuma mata kashedin ta rage faɗan nan. Sosai take kuwa tana faɗin, "Ni zan bi ku mu koma gidan Umma."
Wazal ya rugo riƙe da wuƙar da ya zaro daga cikin ɗamarar sai ya damƙo reshen da ke ƙoƙarin nannaɗe wuyanta ya fara yanke shi, yayin da ita kuma ta ci gaba da ƙara tana ƙoƙarin zare hannuwanta daga wanda ke shirin matse su.
Hanan ta ce, "Baki da hankali ne Iman? Nan gidanki ne, mutuwa ce kaɗai za ta raba ki da shi. Kuma meye na damuwa, ga Sultana a kusan ki." Sai yanzu mata tana ashe da Sultana gida suke.
Wazal bai kai ga yankewa ba ya ji ɗaya daga cikin reshen shi ma ya kamo kafaɗunsa ya saki wanda yake yankewa ya koma kan na ƙafarsa, amma bai iya yanke shi ba har ya kanannaɗe shi zuwa wuyansa.
Rikicewa da ta yi ne ta ma manta. Kallon Hanan ta ce, "To Hanan, amma ai za ku zo mana sallah ko?" Hanan ta ce, "Insha Allah, sai da safe." Tana faɗin haka ta bar ɗakin da sauri don kar su gaji da jiranta.
Duk lokacin da yake yi ya tashi a banza.
Fat ɗin Sultana ta shiga, ita ma ta mata nasiha da kuma faɗa mata take nausar Iman ta rage faɗa.
Ya dinga jin kamar ƙasusuwan jikinsa za su ruguje saboda ko hannayensa ya kasa motsa su.
Da ƙyar suka rabu suna kuka.
A cikin haka ne wannan dutsen da ke cikin damarsa ya fito saboda tsananin matsar da ya ji.
Bayan sun raka su suka dawo a harabar gidan suka tsaya. Iman ya ce, "Ni fa wallahi tsoron yarinyar nan nake ji, kar a je ta tashi aljaninta."
Wazal ya yi saurin ware tafin hannunsa da ke waje ya tallafo shi kafin ya faɗi. Ga mamakinsa kawai sai ya ga wani irin haske ya fito daga jikin dutsen ta kowanne gefe ya bugi reshen da ke kanan naɗe da shi.
Dariya Sultan ya ce, "Kai yanzu tsoron matar taka kake yi?" "Eh lalle Imam, ka rako maza duniya."
Nan take reshen ya shiga kakkaryewa yana murmashewar a ƙasa.
Ƙwarin gwiwa rinka bashi har ya samu damar shiga cikin fat ɗinsu. Shi ma Sultana ya shige nasu fat ɗin.
Cikin abin da bai fi kyaftawar ido ba gaba ɗayansa ya karye sannan ya sake shi ya faɗi kan gwiwoyinsa, jikinsa ya yi laushi kamar ba shi da sauran lakka.
Sultan na shiga ce, "Assalamu alaikum ya sweetie na." Cikin tsoro da fargaba Sultana ta miƙe da gudu ta shige toilet ta kunshe bakinta don kar ya ji kuka take yi.
Ya yi ta shakar iska kamar hakan ne zai dawo da ƙarfin jikinsa. Ihunta ne ya dawo da hankalinsa kanta ya miƙe da iya ƙarfinsa da zai iya.
Sultan kanshi ya kutsa cikin bedroom ɗin jin ba a amsa mishi sallamar ba.
Ya nufi wajenta yana fito da dutsen hasken nan ya sake fitowa ya shiga tsitsinke reshen yana karyewa.
Mamaki ne ya kama shi ganin ba kowa ɗakin. Wajen da Sultana ta zauna sai mayafin da take kan bed ɗin.
Na ƙarshe na gama karyewa kawai bishiyar ta yi wani irin girgiza sannan ta shiga kaɗo wasu fararen
Murmushi ya ce, "Sweetie, wai ina kike ne?" Ina kuwa Sultana a bakin ƙofar ta Sauri ya miƙe tsaye yana tararta, fuskar shi ɗauke da murmushi.
Babu ta yadda za a yi ta zauna a wajen nan. Ta miƙe a hankali ta nufi inda yake tsaye yana ƙoƙarin tara reshinan da suka kakkarye.
Ya ce, "Sweetie, wai me kike yi a toilet ne haka?"
Muryar ta a ƙasa saboda wahalar da ta sha ta ce, "Ka bani sarƙata da dutsen in koma.
Murmushin yaƙi ta ce, "Ina yin wanke ƙafa ne," ta faɗa tana zara ido.
Da gaske ba zan iya zama wajen nan ba.
Dariya ta bawa Sultan, amma sai ya danne kayan shi ya ce, "To wanke ƙafa kuma, sweetie?
Na faɗa maka ina da abin da nake yi a can." Bai juyo ba ya ce, "Ina tunanin ba kya ganewa.
Ko dai wanke fuska kike son faɗa?"
Na faɗa miki babu ta yadda za a yi ki koma baya."
Sun koyar da kai ta yi ta ce, "Iya, haka nake haka nake nufi."
Bata ce komai ba ya ci gaba muryarsa cike da fushin da yake ƙoƙarin dannewa.
Ta kuma takurewa waje ɗaya.
"In kina son mafita, hanya ɗaya ce, ki yi ƙoƙarin kiraye a wajen nan kafin kwana 100.
Takawa da kanshi har gabanta, kuma gabanta na ci gaba da ƙara bugawa.
Sannan kuma ki je inda suka faɗa shi ma kafin kwana 100.
Hannunta ya kama ya kai ta bakin gado ya zauna da ita ya ce, "Yanzu kin yi alwala ne?"
Wajen nan cike yake da duk wani tashin hankalin da kika sani, har ma da wanda baki sani ba.
Da sauri ta ce, "A'a, ban yi ba." Murmushi ya ce, "To ki je ki yi alwala, ni ma zan je ɗaki na na yo."
Kin fara gani da idonki, saboda haka in kina son ki koma inda kika fito, sai ki yi ƙoƙarin kar ki mutu."
"To," kawai ta faɗa. Tukuna ta miƙe jikin shi a sanyaye ta shige toilet ɗin.
Ta ji zuciyarta ta buga cikin ƙirjinta daga yadda yake maganar yana ƙoƙarin sassake reshinan, ta san tabbas da gaske yake.
Yana ganin ta shiga ya miƙe shi ma ya wuce ɗakin shi, wanda ya fi na Sultana tsaruwa da kyau kamar ɗakin mace irin ɗayan ɗiyan masu kuɗi ɗin nan.
A tunaninta babu abin da ya shige irin hukumar da suka sha a baya, amma da alama komai na wajen nan zai ninka azabar da suka sha a baya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku biya mu a feji na gaba domin jin yadda amarcin za ya kaya.
A karo na farko idanuwanta suka shiga zagaye wajen.
Ni ma mai bacci nake muku fatan alkhairi.
Tunda take a labarinta bata taɓa jin waje irin wannan ba. Sahara ce sak daga yadda yashi yake tula a ko'ina da kuma yadda rana ta kwallara wajen, amma kuma ga bishiyu nan falala masu cike da ganye. Huzal na kallon yadda fuskar take canzawa tare da tunaninta bai kamata ta karya tun bata ga komai ba. Ya yi tunanin ƙarfin halinta ya bi haka, tunda har ta iya saka masa katakon nan akan sarƙa kawai. Sarƙar da yi alƙawarin ba zai taɓa bata ba in har ƙarfinta take tunanin zai taimake ta. Ya zaro wata wuƙa daga cikin ɗamarar sai shiga fiƙe saman reshinan da ya karyo. Tunani fal ya ci gaba da yawo cikin kanta, ta jijiri yana shirin ɗibar ta saboda rashin ƙwarin jikinta. Ta matsa a hankali don ta samu inda za ta zauna, sai dai kafar tana taka wani waje wata irin iska mai ƙarfin ta faso daga ƙarƙashin ƙasa ta ɗaga ta sama, sannan ta shiga jujjuyawa da ita. Kafin ta yi wani abu cikin ƙasar ya buɗe, sannan iskar ta janye ta da ƙarfin tsiya zuwa ciki. Wajen ya dawo daidai kamar yadda yake a da. Wazal ya miƙe riƙe da sandunan hannunsa ya ruga zuwa wajen yana taka ƙasar, shi ma sai guguwar ta sake bullusowa ta zuƙe shi zuwa ciki. Ya je yana faɗa a cikin ramin tare, wata irin iska da ke fusgarsa kamar za ta ɓalla kowace gaɓa ta jikinsa. Ɓantarorin ƙasa da kuma da yashin da suka faɗo tare duka suka dinga biyo bayansa. A lokacin ne ya ji ƙarar muryarta daga can ƙasa, hakan ya tabbatar masa ita ma har a lokacin faɗawa take cikin duhun. Daga yanayin sautin ta ya san a razana take sosai, haka suka yi ta faɗawa sululu, tun yana iya jin ƙarar ta har ya daina ya zama sai ƙarar yadda iskar ke dukar kunnuwansa kawai. Sai da ya shafa mintuna a haka kafin daga ƙarshe ya ji ya dira kan turbar wani taɓo mai kauri, ya sa hannu da ya dafa kansa lokacin da ya bugu da bayansa. Idanuwansa sun cika da yashi ya ji sannan sun yi jawur. Ya ɗauke numfashinsa na wani lokaci saboda yadda yake jin kamar iskar baya ta huhu da huhunsa. Ya daɗe a haka kafin ya iya shakar iska, sai da ƙarfinsa ya dawo sannan ya miƙe zaune idanuwansa suka hango masa ita daga can gefen shi. Ya miƙe a hankali ya matsa wajenta, tana kwance babu alamun rai, gashinta ya baje a saman kanta, sannan kusan rabin ƙafafuwanta sun lume cikin taɓon. Ya fahimci su ma ta yi saboda tsananin iskar da ta rinka ɗibar su. Ya sunkuya sosai ya girgiza kafaɗinta. "Kina ji na? Kina iya ji na?" Zafirin ta ɗago mulmulallen dutsen da ta riƙo daga cikin taban ta buga masa a daidai tsakiyar kansa. Take idanuwansa suka juye sannan ya murgina ya faɗa a gefenta. "Ƙwarai da gaske ina jin ka," ta faɗa lokacin da ta miƙe zaune. Ta nufi ɗamararsa ta shiga ƙoƙarin kwanciya, amma sai ta ji hannunsa na hagu ya danƙo ta. Da sauri ta lalubo dutsen daga cikin taban ta sake buga masa a kai. Ya yi ƙara kaɗan sannan idanuwansa suka sake rufewa. Ta juya ta ƙarasa kwance kullin sannan ta zaro sarƙar ta haɗe da wannan dutsen. Wasu tarin ƙananan ƙarafa masu tsini suka biyo hannunta. Ta debi guda biyu sannan ta janyo hannunsa da sauri ta sa akan dutsen ta ɗora yatsanta a kai, amma ba abin da ya faru. Ta sake janyo ɗayan hannun nasa ta haɗa duka akan dutsen, amma shiru ya biyo baya. Babu wannan iskar ta ɗazu balle duhun. Zuciyarta ta buga cikin ƙirjinta. Da gaske ne abin da ya faɗa kenan, babu ta yadda za ta iya komawa baya. Idanuwanta suka shiga zagaye wajen. A cikin wani zurfefan rami suke da ba a iya hango samansa saboda siririn hasken ranar da ya taho tun daga sama. Sannan ƙasan jakakkiyar ƙasa ce mai laushi da ta yi kama da taɓo, wadda duk ta ɓata kayan jikinsu. Ta miƙe a hankali tana kallon bangwayen da suka sa ta a tsakiya. Ko ina mulmula yake da baƙin dutsen da ya zagaye wajen. Ba don hasken ranar da ke shigowa ta can sama ba, ta tabbata ko tafin hannunsa ba za a iya gani ba.
Ta shiga zagaye ko za ta samu wata 'yar ƙofa ko kuma wani abu da zai iya bata hanya, amma babu alamar ma dutsen ya taɓa tsagewa. Ta juya ta kalli inda Huzal ke kwance cikin taɓon yana ƙoƙarin miƙewa. Ta rasa wani irin taurin rai ne da shi, dan yadda ta buga masa dutsen kamar ta yi a ce ya shafe awanni ba cikin hayyacinsa ba. Ganin da gaske zai miƙe sa ta yi sauri ta fancala kafafuwanta cikin taban zuwa ƙarshen duhun dutsen, yadda ita tana hango shi daga inda take tsaye, amma shi da ke cikin haske ba zai iya ganin ta ba. Ya miƙe ya shiga dube-dube, da alamun ita yake nema. Ta sake mannewa da jikin dutsen sannan ta rage sautin numfashinta, amma ga mamakin ta sai gani ta idanuwansa sun tsaya daidai saitin ta inda take. Kafin ta gama tantance ita din ya gani, ta ga ya miƙe ya nufo wajen, saboda haka ta sake damƙe wannan ƙarafan da ta ɗiba a cikin ɗamararsa. Ta ce, "Ka tsaya daga inda kake, in ba haka ba da ka ƙaraso zan cika maka ƙarfen nan a cikin zuciyarka." Wajen gaba ɗaya ya shiga amsa aman muryarta, amma kamar bai ji ta ba. Ya ci gaba da tahowa. Ganin yadda yake matsowa ga dangadan ya sa ta tabbatar wa kanta za ta sake bula kirjinsa ne don kare kanta. Don ta san in har bata mutu a hannunsa ba to kuwa za ta sha wuya. Sai dai yana isuwa ya damƙe duka hannayen nata gaba ɗaya ya lankwasa su ta baya. Zafi ya sa ta sakin karafan cikin taɓon. "Ina dutsen da kika ɗauka?" ya tambaye ta fuskarsa dab da tata. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.